Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo, inda na ga ya kamata a ce na koma yanka muku skirt pieces, saboda wancan da muka yanka tsohuwar yanka ne. Yanzu kuma ya kamata a yi sabuwar yanka saboda komai yana son update. Sannan da akwai abubuwa da zan ƙara cikin wannan yanka wanda a cikin wancan yanka babu shi. Da farko dai kamar a ko'ina, waɗanda yake ba su taɓa danna subscribe ba a channel ɗina, so ya kamata a ce su danna mini, su je ƙasa su danna mini alamar subscribe saboda ƙara samun ƙarfin gwiwa na yi irin waɗannan videos ɗin. Idan kuma dama kin taɓa yin subscribe ko ka taɓa dannawa, so abin da za ka yi yanzu shine ka danna mana like, ka yi like ɗin bidiyo kuma da share, ka yi share ɗin zuwa ga mutanenka, mutanenki. Sannan idan kuma ana so wani tambaya ko wani abu, to sai a je kuma a yi mana reply can ƙasa, za a samu amsa in Allah ya so. Idan kuma ana so mu yi wani bidiyo, so shi ma za a iya mana magana a can ƙasa, Allah ya so za mu turo yiwuwar yinsa. So kada a manta dai a danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa. So yanzu a wannan bidiyo ɗin da zan yi, ga shi na riga na atamfa ce guda zan yanka skirt pieces. To, zan yi amfani da yadi uku kenan, da yadi uku ko kuma yadi 2 da inci 30, ma'ana babu inci 6 a cikin yadi uku, da shi zan yi amfani. Zan ɗiba haka, zan ɗibi yadi ɗaya, yadi biyu, sai in kuma in ɗibi inci 30, inci 30 ko kuma inci 29. Ya danganta da yanayin girman wacce za a yi wa. Idan aka zo kawai sai a yanke. Stop. Yawwa, gashi yadi 2 da inci 30. To sai a lanƙwasa shi kamar riɓi biyu haka. Idan an ga dama a lanƙwasa shi goma haka, kamar yadda za a yanka double pieces. A ɗebe tsawon skirt, a ɗebe tsawon skirt ɗin yanzu. Ita wadda zan yi ma gaskiya ban da awon skirt ɗinta, amma kawai zan sa mata goma. Hukunci zan sa mata. To sai a cire komai. Daga an gama komai, to zai iya dawowa inci ɗaya. Shi wannan za a iya yin lahin saman skirt da shi. So yanzu gashi na ɗebe tsawon skirt ɗin. A kamar haka, to sai in dawo a maida shi, a buɗe shi ƙyalle biyu kamar haka. Kamar yadda na yi ɗin nan. Kun gani ƙyalle biyu. Sai a zo a ɗebe pieces na gaba. A ɗebe pieces na gaba. Ita wannan zan ɗebe inci 3.5 faɗin pieces ɗin na gaba. Sai a ɗebe tsawon daga kunkuru zuwa gwiwa. Shi kuma a ɗebe masa inci 18. That's all. Yawwa. Sai a zo kuma a ɗebe daga kunkuru zuwa hips, shi ne inci 9. Shi ma a yi mata nata layi, a mata nata layi a tsakiya. Sai a zo a ɗan zana da rula daidai yadda aka zana, sai a zana shi kamar haka. Sai a zo a ɗebe faɗin pieces, faɗin ƙasa kenan. A ɗebe kamar inci 15.
Kawai a zo a yanka. Yanzu ga pieces na gaba an ɗebe, yanzu kuma za a yi pieces na baya, sai a juyar da wannan ƙyallen. Yanzu za mu cire pieces na baya. Kuma pieces na baya ɗin za mu yi masa gidan ɗuwayunsa tare, za mu yanka su tare. Ina ganin abin da ma ya sa na koma wannan bidiyo kenan, saboda na ga kamar a wancan bidiyon ban yi cikakken bayani yadda ake yanka gidan ɗuwayu. Sai a zo a cire nan. To, da aka cire sai a zo a ɗebe gidan ɗuwayu, a cire kamar inci 2 daga nan wajen, daga nan pieces ɗin nan, sai a yi alama kamar inci 2 kamar haka cikin nan kenan. Nan ma a zo a yi alama kamar inci 2 shi ma. Nan ma a zo a yi alama kamar inci 2 shi ma. To, da an yi haka sai a zo a cire, a zo nan ƙasa. Bayan nan an ɗebe, an yi inci 2, sai a zo kuma shi kuma nan ƙasa nan wajen ga, shi kuma sai a ɗebe inci 1 da rabi ko inci 1 da rabi, inci 1 da rabi ko inci 1 da inci 1 kada yi da kai rabi. Kawai amma ɗebe inci 1 kawai nan, a ɗebe inci 1. To, da an ɗebe inci 1 sai a zo a ja, a zo da rula daga inci 1 a ɗaya zana center inci 1 ɗin nan sai zuwa nan. Sai a zo shi kuma na wajen abin na wajen gidan ɗuwayun, shi kuma nan da aka ɗebe inci 2 sai a mai da shi inci 1. Nan inci 1 za a mai da shi, nan inci 2, nan inci 1, nan inci 1. Da saɓanin farko ya ce inci 2, to za a mai da shi nan inci 1, amma nan tsakiya inci 2, nan tsakiya inci 1. To sai a zo a yi kamar B haka, a zo nan da bakin inci 1 ɗin nan zuwa inci 2 ɗin nan, sai a zo a ja layi haka. Nan ma sai a zo a ja layi shi ma daga bakin inci 2 ɗin nan shi ma zuwa nan inci 1. Ina ganin kuna gani ko? Kun ga shi ya ɗan yi curve. To wannan curve ɗin shi ne gidan ɗuwayu. Kawai sai a zo a yanka. Da an zo nan kawai sai a yi, sai a zo a bi shi. So kun ga yanzu wannan shine pieces na gaba, wannan shine na baya. Gashi nan ɗauke da gidan ɗuwayunsa. So yanzu sai mu yanka pieces na gefe-gefe. Pieces na gefe-gefe sai a zo a ɗebe daga nan a auna inci 18 daga kunkuru zuwa gwiwa, a ɗebe inci 18, sai a ja layi haka. Kamar wanga layin za a ja kamar inci 3, kamar inci 3 za a ja layin. Sai a zo kuma a auna daga inci 3 zuwa hips, shi kuma mun ce inci 9 ko, to shi ma sai a zo kuma bakin inci 3 ɗin shi ma sai a ja. Yawwa, sai nan ma a zo shi ma a ja a ɗebe kamar inci 3. To da an yi haka sai a zo a ja rula da layi daidai haka. Yawwa, da an ja haka sai a zo a fitar da shape, fitar da shape na skirt ɗin. To da an yi haka shi ma sai a zo kawai a yi kamar yadda aka yi wajen ɗuwayu, shi ma sai a zo nan daga nan wajen nan a ja layi zuwa wanga layi.
A zo ma shi ma daga nan tsakiya zuwa daga wajen hips zuwa kunkuru, shi ma a ja layi kamar haka. Kun ga shi ko ya je a hawa B. So idan an zo yankawa, sai a ka a bi B ɗin, sai a ɗan curve. Kamar in ana kule za a ga yadda zan yi. A kuma daga nan sai a yi curve. Ka a bi ainihin yankan ainihin zanen da an ka yi. Kuma ga shi mun fitar da shape na shi wannan skirt. To sai a zo a ɗebe faɗin hips ɗin. Ya danganta da girman mace wadda za a yi ma. Wadda zai ba ta da girma sosai, to zan sa shi inci 8 daga hips, zan sa inci 8 ko 8 da rabi haka. Sai nan tsakiya in zo in sa inci 7. Nan ma sama in zo in sa inci 7. Kun ga shi zai daidai da nan kenan. Sai a zo a ja rula kamar haka. Sai a zo a ɗebe faɗin pieces na ƙasa. A sa faɗin shi kuma kamar inci 17. Wannan da ya danganta da yanayin yawan atamfanki, ko nawa kike da atamfa, ko nawa yawan ta yake, za ku iya sai a ja layi. Gashi kun ga wannan layi. Kawai sai a zo a yanka. Shi ma sai a zo a juya da pieces ɗin kamar haka. Kawai sai a zo a maimaita yankan. So wannan shine skirt pieces. Gashi mun riga mun gama yanka shi. Gashi mun gama yankawa. Wannan shine pieces na baya, wannan shine pieces na gaba. Gashi. Wannan pieces guda huɗu na gefe-gefe, wannan pieces guda biyu ne na baya, wannan pieces guda biyu na gaba. Idan za a haɗa, nan za a ɗinka, a ɗinke nan, sai a jona masu, a jona wa'annan guda biyun gefe, gefe, gefe. Shi ma wannan nan za a yi da nan za a sa zip daga nan zuwa can sama. So wannan shine, mun gama wannan bidiyo. Don Allah kada a manta a danna mini subscribe. Kada a manta a danna subscribe. Waɗanda kuma suka subscribe, idan kun ji daɗi sai ku danna alamar like, ku danna mini like. Na gode ƙwarai, sai anjima.